Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amma me? Gani dai ranar nan da na da yawa faɗa ta yi sosai wai almubazzaranci ne, i ke ma kanki ranar kin san baki kyauta ba. Saboda haka idan har kina so mu shirya, ki je ki ba ta haƙuri kawai. Haƙuri kuma? Eh, ki fita kawai ki je tun kafin ta biyo mu nan ta haɗa mu gaba ɗaya. To kawai Aisha ta ce duk idanunta sun cika da ƙwalla, hijab ta sa ta fita. Haka kawai ki zo ki ja min wani magana a gun Hajiya bayan kin san ba ƙyale mu za ta yi ba daga ni har ke. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, waye? Ni ce Aisha. Dama Aisha ce ta tsaya tana doka wata uwar sallama kamar baƙuwa. A sanye Aisha ta ƙaraso ciki. Lafiya? Lafiya ƙalau Hajiya, dama roƙonki na zo yi, don Allah ki haƙuri. Wani abu ne ya faru? A'a, maganar abinci ne. Zahraddeen ne ya dawo da abincin da na sa miki, ya ce ke kika ce a dawo da shi saboda kin yi fushi. Shi ɗin ya ce na yi fushi? Eh, shi ya sa na ce, shi ya sa ya ce na zo na baki haƙuri. Shi ɗin ko? Ok, tashi ki je ki kira shi kuma ku zo tare. To Hajiya. Miƙewa ta yi ta je kiran Zahraddeen ɗin, tana fita Hajiya ta ce duk za ku ci ubanku da ni. Zahraddeen na zaune a bakin gado yana jiran Aisha. Tana shigowa ya ce kin ba ta haƙurin? I, amma ta ce ka je. Na je kuma? I, wai mu je tare. To mu je. Zahraddeen yana gaba Aisha na baya suka shiga ɗakin. Duk dukawa suka yi a gabanta sannan ya ce ga ni Hajiya. Ba sai ka ce min ga ka ba, na ga zuwanka tunda ba makauniya nake ba. Ka ce wa matarka ta zo ta bani haƙuri saboda na yi fushi ko? Ka yi shiru kamar ba da kai nake ba. Iya, haka ne. Ni ce na ce maka na yi fushi? A'a. Ka ga Zahraddeen, ba na son ƙananun maganganu daga kai har matarka, ba ku ishe ni ba. Abinci ne kuma ba dole ba ne sai kun bani. Ka fi kowa sanin ba cin abincinta nake yi ba. Ko su Amatullah ɗin ma su ba kowane lokaci suke ci ba. Shi yasa tun farko na ce a'a, ku bar kayanku. Ka ce a'a, to ga irin ta kenan. Iya Hajiya, ni ne na ce a rinƙa sawa ko da ba za ki ci ba. Zahraddeen, kai ne ba zan ɓoye maka ba. Kai ne kake so a bani abincinka amma matarka ba ta so. Da sauri Aisha ta ce a'a Hajiya, wallahi ba haka ba ne. Gani ne kwanaki da nake sawa da yawa ba kwa ci, shi ne na rage hannu saboda kada ya zama almubazzaranci. Eh, kina da gaskiya shugaban 'yar tattali, tunda daga gidanku ake kawo abincin ba. Oh in Laila abin mamaki baya, oh ni Laila abin mamaki baya ƙarewa. Ni ne yau za a koya min yadda ake tattali? To bari ki ji. Tunda ba daga gidanku ake kawo abincin ba, baki isa ki ce za ki kawo min wani ƙauli da ba'adi ba. Dakawa Zahraddeen tsawa ta yaɗi da cewa ashe dama duk abin da take yi da sanin ka? A'a Hajiya, wallahi ban sani ba. Kin san inda na sani ba zan ƙyale ta ba Hajiya. Shiru Aisha ta yi kanta na ƙasa tana hawaye. To bari ki ji. Daga yau na kashe kawo min abincinku. Kuma kada ki yi tunanin abin da kike yi ne ya sa, a'a, ra'ayina ne kawai. Saboda ko da shaƙe ni za ki yi ban san taste ɗin abincinki ba. Zahraddeen da ke duƙe in ba haƙuri da yake ba wa Hajiya babu abin da yake yi. Ita ko Aisha kuka kawai take yi. Hajiya ta ci gaba da cewa yarinya, tun kafin ki san za ki zo duniya nake girki. Balle zuwan ki jiya jiya ki ce abincin ki zai tsole min ido. Suna cikin haka ne Abba ya yi sallama ya shigo. Da sauri Aisha ta miƙe ta bar ɗakin Zahraddeen. Ta bar ɗakin. Zahraddeen da ke duƙe Abba ya ce son yaya aka ne? Da sauri Zahraddeen ya ɗago yana mai cewa Abba kai tashi ka fita. Miƙewa ya ya fita. Bayan fitarsa ne Abba ya ce Hajiya ya aka ne? Da fara'a ta ce na me fa Alhaji? Ganin su ne a nan babu komai. Washe gari da safe bayan su Zahraddeen da Abba sun fita kasuwa ba ta yi aikin komai ba saboda bacci da take ji. Sakamakon rashin baccin Zahraddeen ya hana ta da daddare. Har bacci ya fara ɗaukar ta ta ji ana knocking. Da farko ba ta niyyar tashi ta buɗe ƙofar ba. Amma jin knocking ɗin ya ƙi ƙarewa ya sa ta miƙewa ta zo ta buɗe. Ganin Hajiya ne ya sa ta duƙawa ta ce ina kwana Hajiya? Ba gaisuwar ce damuwata ba. Me ya sami idon naki suka jazir haka? Babu komai, bacci ne kawai nake ji. Bacci? Eh. Ke kika sani wannan damuwar ki ce. Mai aikin bai ce ya gaji ba sai ke ce da kike kwance ake yi miki. Tashi mu je ki mani. Miƙewa ta ta bi ta, Hajiya na gaba Aisha na baya suka shiga kicin.
Hajiya ta nunnuna wa Aisha lungu da saƙo na kicin ɗin, sannan ta ce tana buƙatar ta goge mata ko'ina har da su gas cooker da electric. Ta ce duk ta goge su tas. Bayan ta gama kuma ta yi mata wanke-wanke. To kawai Aisha ta ce. Hajiya na fita Aisha na binta da kallo. Tunda Aisha ta fara aiki bata gama ba sai bayan azahar sannan ta ƙare. Zuwa ɗakin Hajiya ta shaida mata cewa ta ƙare, da fara'a ta ce, "Na gode, Allah ya miki albarka." Aisha ta ce sannan ta koma, Amin Aisha ta ce sannan ta koma ɓangarenta. Tana shiga bakin gado ta zauna ta yi shiru haɗi da uban tagumi, tana tunanin abubuwa kala-kala. Ita dai ta san tsakaninta da Zahraddeen ba ta da matsala. Haka yayyinsa da ƙannensa haɗi da Abba. Matsalar ta ɗaya ce, shi ne Hajiya. Me na mata da ba ta so na? Idan akan maganar haihuwa ne, ai ba ita ya kamata ta damu ba. Zahraddeen ya kamata ya nuna damuwa, amma bai damu ba sai Hajiya. To ko dai ƙiyayya ce? Wani zuciya ya ce, a'a Aisha, Hajiya ba ta ƙin ki. Tunda mafi yawancin lokaci idan Abba ya wasu Amatullah da Amatul Rahman kamar su kayan kwalliya, zannuwa, turaruka da sauransu, Hajiya sai ta cire wa Aisha ta bata ba tare da Zahraddeen ya sani ba. Shi ma Abba da ya ga hakan, idan har zai musu siyayya sai ya haɗa da Aisha. Shiru dai ta ci gaba da tunanin dalilin da ya sa Hajiya take mata hakan. Ganin la'asar ya yi, ta miƙe zuwa toilet ta yi wanka haɗi da alwala, tana idar da sallah ta shige kicin don ɗora sanwa. Tana yi tana wanke-wanken da haka har ta gama ta sa wa Hajiya. Tana ba ta sa wa Hajiya. Ba ta kai ba ɗaki ta koma ta je ta sha kwalliya da cikin doguwar rigar shadda, sannan ta je ta ɗauki kular abincin ta kai ɗakin Hajiya. Da sallama ta shiga, lokacin Hajiya na sallah. Amatullah ne zaune a kan kishin, sai da suka gaisa sannan Aisha ta ajiye abincin. Har ta miƙe Amatullah ta ce, "Ina za ki kuma?" "Ɗaki za ni." "Ɗaki me za ki yi a ɗakin? Idan dan ni ce aka yi wannan kwalliyar, to ki zo ki zauna kusa da ni." Murmushi kawai Aisha ta fice ba tare da ta tanka mata ba. Bayan Hajiya ta idar da sallah ne ta ce wa Amatullah ta ɗauki abincin ta maida wa Aisha. "Haba ai Hajiya, me kuma tai? Don Allah ki yi haƙuri mana. Ni ba ta yi min komai ba, ci ne kawai ba zan yi ba." "To mu za mu ci ko sista?" "I, to shikenan, ga ku ga shi ai." Bayan Zahraddeen ya gama cin abincin ne ya je ɗakin Hajiya gaishe ta. Yana shiga su Amatullah suka miƙe haɗi da cewa, "Sannu yaya da dawowa." Bayan Zahraddeen ya gama cin abinci ne ya je ɗakin Hajiya gaishe ta. Yana shiga su Amatullah suka miƙe haɗi da cewa, "Sannu yaya da dawowa." "Yauwa, sannunku." Dukawa ya gaida Hajiya. Bayan sun gama ne Hajiya ta ce, "Zahraddeen." "Na'am Hajiya." "Yanzu ka kai wata nawa da aure?" "La Hajiya, har kin mance, 5 kenan fa." "Alhamdulillah. Gara da Allah ya sa kana sane. Yanzu yaya maganar alƙawarinmu?" "Alƙawari kuma Hajiya?" "Eh, alƙawari. Gaskiya Hajiya, ni babu wani aure da zan ƙara tunda babu abin da Aisha ta rage ni da shi." Kafin Zahraddeen ya ƙare Hajiya ta ɗauke sa da mari. "Har yaushe ka zama haka Zahraddeen? Ashe fitsarin naka ya kai haka? Wato kai ka ji daɗin mace, to wallahi baka isa ba. Idan ubanka don ubanka aure kuma babu fashi." "Wallahi Hajiya, haƙuri zaki da ni, wallahi babu wani auren da zan yi." Da sauri Zahraddeen ya miƙe ya bar ɗaki. Salati kawai Hajiya ke yaɗi da mamakin Zahraddeen. Zahraddeen yana fita ɗakin Abba ya nufa, yana shiga Abba ya ce, "Son, yaya aka yi ne na ganka haka?" "Abba, ka ji Hajiya fa, wai dole sai na ƙara aure." "Aure kuma?" "Eh, haka Hajiya ta ce." "To kai me ka gani?" "Ni dai gaskiya Abba ba zan ƙara kowane aure ba. Saboda duk abin da nake so Aisha tana yi min." "To son, maganar haihuwa kuma fa?" "Haihuwar me Abba? Dan Allah a bar maganar haihuwar naka tunda na samu Aisha ta." "Lallai son, har yanzu kai yaro ne, to wallahi bari ka ji. Maganar aure ba fashi, don a gaskiya ina so na ga yaranka kafin na koma ga Ubangiji." "Kai Abba, har da kai?" "Ƙwarai da gaske son." Bayan fitar Zahraddeen ne Hajiya ta shigo da salama. Abba ya ce, "Madam, yaya aka yi?" Murmushi Hajiya ta sanar ta ce, "Yanzu saboda Allah Alhaji, haka za mu zuba wa Zahraddeen ido?" "Na me fa?" "Maganar aure mana." "Haba da Hajiya. Ni fa tuni na riga na yanke shawara, gobe kafin na ƙarasa kasuwa zan je gidan Alhaji Musa na gansa. Na gansa da wata yarinya 'yar kyakkyawa mai hankali. Dama kwanaki mun yi hira da shi akan akwai yaron da yake zuwa gunta, ko da aka yi masa maganar ya fito sai ya ce iyayensa sun ce ba su shirya ba. To kin ga idan ya amince ina nema wa Zahraddeen aurenta. Su ma su Shamsuddin da Nuruddin duk maganar zan musu su fito da yarinyar da suke so, saboda na gaji da zaman su haka. Amma shi Zahraddeen ina so ya riga su. Idan har Alhaji Musa ya amince, Ko da wani satin ne a shirye nake. Yauwa Alhaji, har na ji daɗi, Allah ya shige mana gaba. Amin. Washe gari kafin Abba ya je kasuwa ya biya gidan Alhaji Musa. Bayan sun gaisa ne Alhaji Musa yake tambayar Abba lafiya ya gan shi da safe haka. Murmushi Abba ya yi sannan ya ce wallahi wata muhimmiyar magana ce take tafe da ni. To Allah ya sa dai ba laifi ne wa uban ɗakina ba. Duk dariya suke sannan Abba ya ce haba dai. Sai da ya daidaita zamansa sannan ya ce dama roƙo na zo haɗi da neman iri. Kamar yaya Alhaji Kailani, ban fahimta ba. Alhaji Musa kenan. Ina nufin na zo nema wa ɗanka ne auren ‘yarka. Wace ‘yar taka kenan daga ciki Zainab? Wadda kwanaki muka yi magana akan cewa yaron da yake zuwa gunta ka ce ya turo magana magabatansa amma bai turo ba. Allah sarki, wallahi har na mance kamar mun yi magana da kai. To yaya ake ciki ne? Wallahi har yanzu shiru. Alhamdulillah. Dama tsoro na kada na yi nema akan nema. A'a wallahi babu damuwa. Ai ni na fi ka jin daɗin wannan zancen. Sai wani daɗi sai dai wanne daga cikin yaran nawa? Ai da yawa. Haka ne, Zahraddeen ne. Wanne kenan daga ciki, wanda ya aure kwanaki? Allahu Akbar, shi ne har zai ƙara? Ikon Allah kenan. To idan har ka san babu wata matsala shi kenan, insha Allahu babu komai. Ka san kowane iyaye yana so ya ga ana yana so yadda aka mutu aka bar sa shi ma yana so ya bar baya ƙwarai da gaske. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin, na gode. Amma wani hanzari ba gudu ba, ya kamata ya zo su daidaita tsakaninsu. Ai dole bayan sun daidaita mu kuma ya rage namu. Haka ne, amma don Allah bana so a ɗauki lokaci mai tsayi. Uban ɗaki kenan. A yadda na tsara wa kaina dama ko da Allah bai sa ka zo da maganar ba, Zainab ba za ta wuce wannan shekarar ba ba ta yi aure ba, saboda ko da a ce Allah bai kawo ba, akwai wanda nake sa ran zan ba ta, sai kuma ga yadda Allah ya shirya. Haka ne, to na gode sosai, Allah ya shige mana gaba. Amin, ni ma na gode. Da yamma bayan Abba ya dawo kasuwa ya sa aka kira masa Zahraddeen. Ga Hajiya a gun. Bayan kowa ya tattara hankalinsa gu ɗaya sannan Abba ya ce Zahraddeen. Na'am Abba. Ka san tunda nake da kai a rayuwata ban taɓa neman wani abu a gare ka ba ko? I Abba. Kuma ban taɓa ɗora maka wani abu da na san ba za ka iya ba ko? I Abba. To don Allah na tambaye ka. Allah ya sa na sani Abba na. Yanzu a naka tunanin yadda nake son ka, nake fifita ka da sauran 'yan uwanka, ko za ka faɗa min dalilin da ya sa nake maka hakan? Abba kenan. Na san saboda soyayya da kake min ne ya sa hakan. Bayan haka fa? Shi ne dai na sani. Saboda kenan, saboda kyautata min da kake yi ne da kuma tunda nake da kai ban taɓa sa ka wani abu ka muzanta ni ba. Ko ba haka ba ne ba? Murmushi kawai Zahraddeen ya yi. Sannan Abba ya ce yanzu ma umarni ne zan baka ba neman izini ba. Son, saboda na duba duk cikinku kai ne ka fi dacewa da shi. Cikin rawar jiki Zahraddeen ya ce Abba, faɗi ko ma menene shi, insha Allahu zan yi maka shi. A'a son, kafin na faɗa sai kai min alƙawarin babu musu tsakanina da kai. Insha Allahu Abba. Ba zan taɓa Musa maka ba, bana fatan Allah ya kawo ranar da za ka umarce ni da abu na maka musu. Alhamdulillah, na gode son. Dama maganar aure, aure Abba? I aure. Mun riga mun gama magana da iyayen yarinyar, yanzu ku muke jira kawai mu sa rana. Amma Abba. A'a son, kada mu yi haka da kai. Tun daga sararin Zahraddeen bai sake magana ba. Yanzu ko da zuwa gobe ne sai ka je ku daidaita. Kuma ka tabbatar ka siya wa kanka girma a gun yarinyar daraja, kada ka je ka aikata abin da zai sa uban yarinyar nan ya daina ganin girmana. Son, idan hakan ya kasance wallahi ba za ka sake jin daɗina ba. To Abba, zan kiyaye. Tashi ka je, Allah ya maka albarka. Amin, na gode Abba. Bayan fitar Zahraddeen ne Hajiya ke tambayar Abba yadda suka yi da Alhaji Musa. Abba ya zayyana mata duk yadda suka yi. Hajiya ta yi murna sosai haɗi da cewa amma Alhaji, idan sun daidaita tsakaninsu ba lokaci mai tsayi za a sa ba ko? I, ni ma hakan nake so. Shi ya sa ma na wa Alhaji Musa magana, shi ma ya ce hakan ya yi. To alhamdulillah, Allah ya shige mana gaba. Amin. Tun da Zahraddeen ya shige ɗaki kwanciya kawai ba tare da magana ba, Aisha ta yi tambayar har ta gaji. Amma Zahraddeen bai tanka mata ba. Da ta gaji da tambayar kwanciya ta haka suka kwana. Da yamma bayan sun dawo kasuwa Zahraddeen na kwance a ɗakinsa a round 8:20 Abba ya tura Hajiya ta kira shi. Sakamakon duk wayoyinsa a kashe suke. Ko da Hajiya ta je a bakin ƙofa ta tsaya sannan ta yi sallama.
Da ke kwance ce ta zo ta buɗe, ganin Hajiya ya sa ta dukawa ta ce, "Sannu Hajiya." "Yauwa sannu, ina mijin naki?" "Yana ciki, ki ce masa abbansa yana kira." "To Hajiya." Da sauri ta miƙe ta koma cikin ɗakin ta sanar da shi Abba na kira. Ɗan ƙaramin tsaki ya haɗi da miƙewa. Toilet ya shiga ya watsa ruwa sannan ya fito. Ba tare da ya shafa mai ba, wardrobe ya je ya buɗe ya ɗauko wata danƙarerriyar shadda lemon green ya sa, sannan ya ɗauki turare ya feshe jikinsa da shi. Haɗi da kwashe wayoyinsa ya zuba a aljihu. Shiru Aisha ta tana kallon sa kawai saboda mamakin irin wannan kwalliyar. Har ya kai bakin ƙofa. Ta ce, "Zahraddeen, ina za ka irin wannan lokaci, ga kuma wata uban kwalliya da ka sha haka?" Murmushi haɗi da dawowa ya rungume ta sannan ya ce, "I'm sorry baby. Abba zai aike ni ne tun jiya gidan wani abokansa. Ban samu zuwa ba sai yanzu, amma ki haƙuri, ba zan daɗe ba zan dawo." "To shikenan, sai ka dawo. But please dear, take care of yourself." "Okay, I will. Thanks." Har Zahraddeen ya kai bakin ƙofa, da sauri Aisha ta ce, "Au Zahraddeen, ga key ɗin motarka." Yana amsa ya fita gun Abba ya fara zuwa, "Son, har ka fito?" "Eh Abba, na fito, zan tafi kenan." "A dawo lafiya kuma. Don Allah a kiyaye." "To Abba." Zahraddeen yana fita supermarket ya nufa, yana isa kaya ne ya ɗiba na tashin hankali. Kamar su turarurruka, mayuka, sabulai, sweet chocolate da dai sauransu ya haɗa, sannan ya ƙarasa gidan su Zainab. A bakin gate ya yi fakin sannan ya fita zuwa cikin gidan, lokacin Alhaji Musa da matarsa, mahaifiyarsu Zainab da kishiyarta duk suna falo. Zahraddeen ne ya sallama. Alhaji Musa ne ya masa izinin da ya ƙaraso cikin falo. Yana shiga dukawa ya cikin girmamawa ya gaida su, kansa na ƙasa. Dukkaninsu suka haɗa baki suka amsa haɗi da tambayarsa iyayensa. Alhaji Musa ya ce wa Hajiya Hulaira, kishiyar maman Zainab, ta je ta sanar wa Zainab ta yi baƙo. Ba tare da ɓata lokaci ba ta miƙe da zafin namar ta ta shige ciki. Ganin hakan Zahraddeen ya ce, "Abba, ni zan tafi." Alhaji Musa ya ce, "To Zahraddeen, idan ka je ka gaida min iyayen naka." To za su ji. Zahraddeen bai daɗe da fita ba Zainab ta fito ita da Inna Hulaira. Bayan Zainab ta fita ne Hulaira ke tambayar Alhaji, "Dama wannan shine yaron da kake gaya mana?" "Eh shine." "Allah sarki. Gaskiya na yaba da hankalinsa, Allah ya sa a yi da mu." "Amin, amin," Alhaji ya ce. Duk da Hajiya Saratu maman Zainab ta ji daɗi abin, amma sai ta matse. Zahraddeen yana fita komawa mota ya zauna, bai daɗe da zama ba Zainab ta fito da sallama ta ƙaraso gun. Kusa da motar ta ja ta tsaya, ganin hakan ya sa Zahraddeen fitowa daga motar ya zagayo. Jikin motar ya jingina suna fuskantar juna. Zainab ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa sannu 'yan mata. Kina lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya kike a gida da hutu? Tunda an gama karatu ko?" "Iyaka ne, result kawai muke jira." "To Allah ya taimaka." "Amin, na gode. Ya sunan malamar ne ma? Na mance." "Zainab." "Okay, sorry, haka fa aka ce." "To Zainab, na san ba sai na ce komai ba, saboda duk wata abin da zan faɗi an riga da an sanar da ke daga gida ko?" "Eh haka ne." "To ya kika gani, na yi miki? Idan kin san ban yi maki ba, don Allah za ki fi kowa jin daɗi saboda ba zan so a yi miki dole ba." "Ba damuwa. Ba damuwa Zainab, na yi maki?" Sai da Zainab ta sa mayafi ta rufe fuska sannan ta ce, "I." Wani irin baƙin ciki ne ya ƙululu ya tokare zuciyar Zahraddeen. "To shi kenan, tunda kin ce na yi miki, na gode." "Ni ma na gode, zan tafi, amma don Allah ki yi haƙuri saboda ba zan soma dawowa cikin satin nan ba." "To sai yaushe za ka dawo?" To maybe next upper week." "Babu damuwa, Ubangiji Allah ya sa mu kai." "Amin, na gode, ni zan shige ciki." "To Zainab. Amma don Allah minti ɗaya." Komawa cikin mota ya memo ya ɗauko haɗi da pen ya dawo, "Gashi, don Allah ki rubuta min number wayarki, babu caji, wayata babu caji ne shi yasa, amma idan na je gida sai na yi caji, za ki ji kirana." "To shi kenan." Amsa Zainab ta ta rubuta masa sannan ta miƙa masa. "Zainab, na gode, sai kin ji ni." "Shi kenan, ga saƙo don Allah." Tsayawa ta ta ga wani saƙo ne, ledar shopping ɗin da ya yi ya ɗauko ya miƙa mata sannan suka yi sallama. Zainab na shiga ita ledar ta gaban Hajiya Hulaira sannan ta shige ɗakinsu. Dama lokacin Alhaji Musa baya gun. Buɗewa Hajiya Hulaira take yi tana fito da kaya ɗaya bayan ɗaya tana son barka. Ganin Hajiya Maman Zainab bata sa hannu ba ya sa ta ɗibo kaya ta zuba mata a jiki. Murmushi kawai ta yi ba tare da magana ba. Zahraddeen yana isa gida ɗakinsa ya shige har Aisha ta fara bacci. Shigowar shi ne ya sa ta tashi haɗi da yi masa sannu da zuwa. Bayan kwana 2 Abba ya je gidan su Alhaji Musa suka daidaita, aka yanke masa sadaki haɗi da rana. 16 ga Oktoba, ranar Juma'a kenan. Ya fito musu.
Alhaji Kailani ya yi murna sosai tun da Zahraddeen ya bar gidan su Zainab bai kira ta ba, balle a yi maganar zuwa. Mamaki sosai ya kama Zainab, wani lokacin sai ta ji kamar ta sanarwa Inna Hulaira, amma dai sai ta ce bari ta ƙara ɗaga masa ƙafa zuwa kwana 2 ta gani. Abba ya haɗa Shamsuddin da Nuruddin ya ce sai dai su fito da matar da za su aura, idan ba haka ba da kansa zai samo musu. Shi dai Shamsuddin cewa yarinyar da yake so a wannan shekarar ne za ta zana WAEC ɗin, a yi masa uzuri har ta ƙare. Amma ya ce, kai fa Nuruddin? Shi kuma ya ce Habiba yake so, 'yar gidan Alhaji Sani. Shi ma ko da ya je da maganar aure cewa ya yi ba ya so ya yi ta ba wa mutane wahala. Ya fi so a yi gaba ɗaya da sauran yaran gidan. Wato ƙannen Habiba kenan, su ma wannan shekarar ne za su ƙare karatu. Idan sun kammala sai a yi maganar auren kawai tunda gidan mazansu ma har sun kai komai. To yanzu mu ma so muke mu kai kenan. A'a Abba, ka bari dai lokaci ya yi tukunna. To shi kenan, amma don Allah ku yi ƙoƙari saboda ba na so wannan shekarar ta ƙare ba tare da muna da mata ba. Ba tare da kuna da mata ba, kuna ganin ƙaninku kenan har zai je ga na biyu. Amma ku da kuke manya a ce ba ku da ko ɗaya. Duk dariya suka sa. Ɓangaren Hajiya kuwa sai faman shirye-shirye take yi babu kama hannun yaro. Birni da ƙauye ta aika ba kamar lokacin bikin Aisha ba, wanda ba suke birni ba kowa ne ya sani ba balle na ƙauye. Anko kuwa an yi shi ya kai kala biyar, kowacce rana da nata. Kan Aisha ya ɗaure saboda mafi yawancin lokuta takan saci ji kamar ana maganar biki kuma sunan Zahraddeen ake ambato. Wani tunani da ya zo mata ta ce ko dai na tambaye shi ne, can kuma ta ce bari kawai na bar shi, idan ya ra'ayi da dan kansa zai sanar da ni tunda baya ɓoye min komai. Zahraddeen bai kira Aisha ba sai da ya rage saura sati 2. Bayan ta idar da sallar azahar tana zaune kan sallaya sai ga kiran Zahraddeen ya shigo. Ganin baƙuwar namba ya sa ta ƙi ɗagawa har wayar ta tsinke, har ta miƙe sai ga wani kiran ya shigo. Ganin kiran ba mai ƙarewa ba ne ya sa ta ɗaga don jin wa ke damunta da kira haka. Tana ɗagawa da sallama ta ji. Duk da bata gane muryar ba amma bai sa ta ƙi amsawa ba. Na san kina magana ne ba tare da kin gane da wa kike magana ba. Wallahi kuwa, don Allah da wa nake magana ne? Zahraddeen ne. Ayya, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban gane muryarka ba ne ba. Eh, na san da hakan ai. Bayan sun gaisa ne Zahraddeen ya ce dama bugowa na yi na tambaye ki abin da kike buƙata. Murmushi Zainab ta haɗi da cewa ba na buƙatar komai. To shi kenan, tunda ba kya buƙatar komai. Ga nan lamba ta, idan buƙata ya taso sai ki kira ni, idan kuma kunya kike ji sai ki ba wa ƙawayenki, na san ba za ki rasa su ba. To kawai, Zainab ta ce. Sannan suka sallama. Bayan ya kashe wayar ne Zainab ta zauna shiru tana tunanin wannan hali irin na Zahraddeen. Nasir tun da aka kai shi Egypt da yake akwai ƙwararrun doctors sun ba shi kyakkyawar kulawa, jiki kam alhamdulillah. Yanzu kusan komai da kansa yake yi ba tare da ya ba wa Fatima wahala ba. Sai dai doctors ɗin sun ce yana da kyau ya dinga zagawa yana exercise saboda daɗewar da ya yi a kwance. Nasir ya samo wannan cutar ne a gurin Zuwaira da ya aura ba tare da ya san tana ɗauke da shi ba. Ita kanta bata san tana ɗauke da shi ba sakamakon auren wani mutum da ta yi shi ma kusan irin ta ne. Har ma zan iya cewa ya fi ta saboda duk shekara yake zubi, ma'ana kowane shekara yake auren mata huɗu kafin wani shekara duk ya sake su ya ɗebo wasu. Shi ne sanadiyyar da ya sa Zuwaira ta samu wannan cutar. Bayan rabuwarsu da shi Nasir ya aure ta, a nan ne shi ma ya ɗauki cutar. Abin da ya sa ma bai cutar da shi haka ba, Nasir mutum ne mai kulawa da kansa wajen shan magunguna. Ko a lokacin da ya ji canji a jikinsa ya je don ganin doctor. Dr. Kamal ya ce infection ne, amma idan yana kulawa da magani babu abin da zai same shi. Da haka Nasir ya ci gaba da kulawa da kansa wajen shan magunguna, inda ya gode wa Allah ma jininsa O. Shi da Fatima a nan ne Aisha ta ɗauki cutar da yake ita jininta bai kai nasu ƙarfi ba. Ya yi infecting ɗinta har mahaifarta. Amma ita Fatima ma bata san ana yi ba saboda ba ta da shi. Shi ma Nasir yanzu ya samu sauƙi sosai. A cewar doctor za su iya komawa gida idan ya so ya rinƙa zuwa check-up, ko da Fatima ta sanarwa abbansu sai ya ce a'a, su tsaya ya ƙara samun sauƙi tukunna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.